Welcome back to Jagora Africa TV a cikin shirin Kafin Aurena, inda muke kawo muku labarurruka da suka ƙunshi cikin aurena, kafin aurena da bayan aurena. My name is Amina Abubakar Jibril and I am your host for today. Yau mun kawo muku labari inda dangin miji suka sako wata a gaba har ya kai ga aka kwantar ta a gadon asibiti ta kusa rasa ranta. Ku biyo mu don ku ji cikakken labari akan hakan.
My name is Aisha Shu'aib and I'm your co-host. Mahaifinmu ya rasu tun ina yarinya. Mamanmu ce ta rage mana. Ni ce babba cikin mu biyar. Duk nauyin gida sai ya dawo kaina. Ina karatu tare da koyarwa a private school. Ina yin small business ina, turaren wuta, atamfa, abubuwa dai. Na riƙe mahaifiyarmu da ƙannena.
Ina sarki.
Ban taɓa samun taimako daga dangin mahaifinmu ba, duk da suna da hali. Haka rayuwa ta koya min zama mai ƙarfi. Amma a zuciyata ina addu'a Allah ya kawo min wanda zai fahimce ni, ya taimake ni. Sai Allah ya kawo shi, mutum na gari daga gida mai daraja. Zuciyarsa ko da halinsa sun fi komai daraja. He was kind, loving and caring. Da muka yi aure, komai ya yi kyau. Yana girmama uwata fiye da yadda wasu 'ya'ya ke girmama mahaifiyarsu. Yana taimaka min ni da 'yan uwana.
Gaskiya.
Irin mijin da Hausawa ke kira da mijin marainiya. Irin mijin da Allah ya tanada don faranta wa zuciya bayan duk wahalar rayuwa.
Allah sarki.
Sai dai aure ba mutum biyu ba ne kawai. Dama ana cewa in kin yi aure, kin aura da 'yan uwansa. Bayan watanni kaɗan, abubuwa suka fara canzawa. Mahaifiyarsa da 'yan uwansa mata uku suka fara nuna min ƙiyayya. A farko ban taɓa tsammani ba, saboda kafin aure ba su nuna ba sa sona ba. Amma daga baya sai komai ya canza. Suka fara ƙirƙirar labaran da babu shi. Suna cewa abubuwan da ban yi ba don su shiga tsakaninmu ko su ɗora min laifi in sun yi abu. Har wani lokaci tashin hankalin da suka sa ni ciki ya janyo na rasa cikin da ke jikina. I had miscarriage. Wallahi ban taɓa jin raɗaɗi irin wannan ba. Bayan wannan likita ya ce akwai wasu magunguna da zan rinƙa sha domin hakan kar ya sake faruwa. Na rungumi magani da zuciya ɗaya, ina fatan zan samu sauƙi in haifi 'ya'yana ni ma wata rana. Shekaru suka shuɗe, ɗaya, biyu, uku har zuwa biyar, babu wani labarin ciki. Kowane lokaci idan suka zo sai magana, sai tsinuwa, ai wannan matar ba za ta haihu ba. Wace soyayya me ake da juya? Sai dai mijina ya ta bani haƙuri, amma bai taɓa mayar mata ba. Amma abin da bai sani ba, baƙin cikin familin shi ya min yawa. Mahaifiyarsa ta ci gaba da zalunci ba kalar da babu. Ranar ta kira ni wai za ta koya min girki ɗaya daga cikin wanda mijina ya fi so.
Bayan shekara 5 da aure?
Har yanzu ana cikin abu ɗaya.
Shi ne za a koya mata girki? Wane iri?
Da irin wanda mijina ya fi so. I was surprised, amma na je da zuciya mai kyau. Daga baya abincin da na ci ya janyo min ciwon ciki mai tsanani har na kwanta a asibiti. A raina na tabbatar ba kuskure ba ne, amma me na isa yi? Haka rayuwa ta ci gaba. A wurin mijina daɗi, amma daga ɓangaren su ba daɗi. Lokaci ya ja, mahaifiyarsa ta kamu da ciwo mai tsanani, aka kwantar da ita. Mun je duba ta ni da mijina muna zaune. Aka kwantar da ita. Mun je duba ta ni da mijina muna zaune, abu dai ba daɗi. Ya fita ɗaukan waya, sai ta riƙe hannuna da rauni ta ce min cikin rawar murya, "Don Allah ki yafe min, na san mutuwa zan yi. Ba kalar cutar da ban miki ba, bayan ba abin da kika taɓa min banda biyayya. Na cuci rayuwarki, na zubar miki da ciki, na canja miki maganin da likita ya baki. Ke duk wani abu mai muni da ya same ki na tabbata ina da hannu a ciki. Ban taɓa son ki ba. Dudan ɗana na son ki, amma ki yafe min don Allah." Jikina ne ya fara rawa. Magani ta canja min. Ashe rashin haihuwa ta ƙaddara ce, amma ita ce sila. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na fita daga ɗakin ina karkarwa, amma kafin na iya cewa komai, mijina ya ce cikin taushi, "Wani abin ta miki? Me ya faru?"
Na ce mishi gida zan je, ina kuka muka tafi. Muka tafi kuwa ya kai ni gida. Ranar ne da daddare kuma ya zo min da neman alfarmar da nake tsoron ƙin yi. Yana so na zauna a wurin mahaifiyar shi. Da alama 'ya'yan nasa mata sun gaji. Shiru nai ban ba shi amsa ba. A zuciyata abubuwa biyu ne ke kokuwa. Wannan ita ce matar da ta cutar da ni, wacce ta sa na rasa ɗa, wacce ta hana na haihuwa tsawon shekaru 5. Amma shi ne mijina wanda ya nuna min ƙauna, wanda bai taɓa gajiyawa wurin bin bayana. Tsanarta nake a raina yanzu sosai har na ba wa kaina tsoro. Na ce cikin raina idan na zauna da ita ba na son zuciyata ta yi tunanin wani abu da zai sa Allah ya fushi da ni. Amma idan na ƙi mijina kuma fa, yaya zan yi? To.
Kusan yawanci irin wannan labarukan fa a tatsuniya kake jin shi.
A tatsuniya ake ji amma kuma
A ce ai an takura wa waye, kin gane irin wannan abun, ko irin a zamanin da ɗin nan.
Kuma har yanzu ana yi.
Ga zahiri.
Ya ma yi yawan da za mu yi mamaki in muka ga mutanen da suke fama haka.
Allah.
Allah.
To, wannan tana cikin babban dilemma.
Lallai kuwa.
Saboda yanzu in ta ce ba za ta yi ba, zai ji ba daɗi saboda mahaifiyar shi ce.
Zai ji ba daɗi. Mahaifiyar shi ce, ba yadda zai yi da ita. Kawai.
Kuma the fact that he did not support rashin mutuncin da suke yi shows ya riga ya san me yake faruwa.
Ya sani.
Tunda yana ma ba ta haƙuri.
Kawai dai Kawai dai ba yadda zai yi ne, ba yadda zai iya yi da ita.
Sannan kuma dan dai ta ba ta haƙuri ba za a ce wai sai ta yafe mata ba.
Adama mana kawai.
Like forgiveness takes time.
Wannan in ka ce in ka ce ta yi haƙuri ta zauna da ita ma baka san abin da ta yi going through ba.
Shi ne. Kuma sai yanzu ta ƙara fito mata da wasu abubuwa da ta yi mata.
To. Da bata sani ba.
Kin gane? She needs time to digest. Sannan in ma yafiyar ce, she needs time to process.
Gaskiya dai.
Kai.
Abun dai ba sauƙi.
To. Addu'a ta ɗaya shine Allah ya kawo mata mafita, don ba zan iya cewa ta danna zuciya ba, ba lallai ta danne ba.
Amin. Ba zai yiwu ba. Ba huruminka ba ne ba. Sai dai Allah ya yafe mana baki ɗaya ya kuma shirya.
Amma dai ta yi haƙuri.
To.
Mutane yanzu sai a gane cewa ba like dan ɗanka yana son matarsa. Ai abin da dama ya kamata ke ma ai da kike mahaifiyarsa kina son mahaifinsa ya so ki.
Sosai.
Kin ga like da ke da mata da uwar miji like ba ma level ɗinsu ɗaya ba.
Ba dalili ba sai a ce wai Sai a ce wai ai za a yi kishi ko kuma ai za ta zo ta ƙwace ɗana.
Me yasa?
Duk abin bai kai haka ba. Ke mahaifiya ce, ita mata ce.
In na bar miki ɗan daman ba za ki aure shi ba.
To, kowa da matsayin shi.
Ni kuma in kin bani ba zan gudu da shi ba. So sanda zai wa mahaifiya daban, sanda zai wa mata daban.
Exactly. Na mata daban. Exactly. Kuma ba ta tsoron tana da 'ya'ya mata uku, ba ta tsoron ta je su ma su je a musu wannan?
To gashi ma dai ta kwanta sun kasa jinyarta.
To, tun kafin a je ko'ina.
Tun daga nan ma. Eh, tun daga nan ma.
Tun kafin a je ko'ina kuma sannan an zo ana musu ce ita za ta tsaya wa 'ya'yanta.
Wasu dai in idon su ya rufe in suka yi niyya abin sai addu'a.
Wallahi. Allah dai ya kyauta.
To 'yan comment section, tunda ni dai na rasa shawarar da zan bata. Addu'a ce ita ni ita ce tawa. Sai ku bata shawara mu ji ku me kuke tunani. Me za ku ce ta yi? Shin meye mafitarta a nan? Da ni dai bani da ita.
Ni ma dai babu. Jama'a, a nan muka kawo ƙarshen wannan labarin. Mu haɗu a next labari.
See you next.